Saboda girmamawar Allah, sai Allah yake masa alkunya da kunya da ladabtawa. ‘Yan uwa, sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala shine idan ka ce an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ambace shi waje huɗu ne. Mai waƙa yana cewa fa ismuhu arba'u fil qur'ani li hikimatin min hali imanani. Hudu ne, amma da wata hikima da wata illa da ta janyo ambatan. Idan ba dan wannan hikimar ba, ba dan wannan illar ba, Allah ba zai ambaci wannan babban suna ƙarara ba. Amma mun ji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa wa ma Muhammadun illa rasul, wanda kowa ya san wannan dalilin ambatan na tabanni. Illa rasulun, maganar kisa na Uhudu da aka yi, Allah ya tabbatar ba a kashe shi ba. Kuma in kun ce an kashe shi menene? Ai manzanni kafin shi ma sun shuɗe. Sannan Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin, wannan na tabanni. Duk abin da aka saukar suka ƙaryata, suka ce ba daga Allah ba ne, ba gaskiya ba ne. Sai Allah ya tabbatar musu, wato ma nuzila ala Muhammadin wa huwal haqu. To cewa in ba a ce Muhammad ba a nan, da Allah zai ce ma nuzila ala rasul, hussar cewa za su yi rasulun nan Annabi Musa ne a Taura ce, a Alƙur'anin ne Allah yake nufi da ya ba wa Annabi Muhammad, cewa ba manzo ba ne Muhammad. Idan manzo ne a aiko shi a Masar man, ko a Indakiya, ko a aiko shi a Falasɗinu, can ne ake aiko annabawa. Ka san mahassadi sharri ne, hasada ta fi hauka. Idan ban da hasada, tunda ba a aiko manzo a garinku, yau gashi Allah ya kawo manzo, kuma manzon mafificin duk manzanni, ya kawo bawan da bai da kamarsa, aka kawo shi maka garinku, alfahari na suwaye? Sai suka ce wa a aika shi Misira. Allah ka tsare. To shine dan Allah ya tabbatar musu da cewa shi manzo Muhammadu manzansa ne, kuma shi yake nufi ba wani ba. Shi sa ce Muhammadun Rasulullahi. To yan uwa, idan mai magana zai ce Alƙur'ani ya ambaci sunayen annabawa da yawa, akwai wanda aka ambata 103 ko da 13 ne ko Annabi Musa, akwai wanda aka ambata so 30 da kaza. Da ladabtawa Allah yake ta kawo shi a lamiri, imma lamiri mukhadabi, imma lamiri na mutakallimi, wanda kowa ya sani tun daga Allah ina arsalnaka, dukka ka ɗin nan na manzon Allah ne. Wa allamaka, alam nashrah laka sadaraka waziraka, duka. To wannan shine abin da zaka duba ka gani, banda ha'o'i na lamiri, tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu ko. To wayannan duk sunayen manzon Allah ne. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara masa daraja, mu kuma ya ƙara mana sansa da narkewa cikinsa da girmama shi da ladabi gare shi. Kuma Allah ya ba mu ikon binsa da bin Ubangijin da ya aiko shi don albarkacin manzo. Amma huɗu ba ta biyu, yan uwa, kowa ya ji ya sani, an faɗi cewa girma da ɗaukaka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa manzo Allah suna da yawa. Daga cikin ɗaukake ɗaukake sunaye da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa manzon Allah, duk halittar Allah babu wani mai yawan sunaye kamar manzon Allah. A jinsin mutane da wani jinsin da ba na mutane ba, ya fi kowa yawan sunaye. Wanda in wargaje maganar sunayen manzon Allah za a yi kaji, to annabi yana da suna a kowane makani da kowane zamani da kowane guri, yana da wani suna keɓancece da shi. Ba Imamul Kasdalani a Mawahibul Laduniya ya kawo sunansa a sama ta ɗaya, sunansa a sama haka duka, sunansa a ƙasa, sunansa a ina ko ina, banda waɗannan sunayen da muka sani. So mun ji wani daga cikin bayan Allah ya ce sunan dan tsananin son Allah da manzo Allah, sunan sai ya muwafaka da adadin sunayensa.
Asma'ullahi husna Allah sai ya wafaƙar da shi, su ne suka zamanto 101. Imamu Subki ya faɗi wannan da makamantansa. Wani daga cikinsu ya ce sunayen da annabi aka ɓanta da sunasa sunaye daban-daban, suna 820 har da 'yan kai, in ji Imamun Nabahani. Wani ma daga bayan Allah ya ce sunaye daban-daban, shi yana da sunayen da ya lissafa 3,000 da 'yan kai. Wane mun ji kuma sunayen da suka gangaro mana a hadisi, wani Imam Asharif Alƙudubul Jazuli ya faɗe su a Dala'ilu, wani 201. Sannan mun ji manzo da kansa ya faɗa, ya ce ni ne wane, ni ne, ya ce ni ne Muhammadu, ni ne Ahmadu, ni ne Hamidu, ni ne Mahi, wanda Allah yake share kafirci da ni. Sannan ya ce ni ne Hashiru, wannan Allah yake tashin halittar Allah kakaf akan diddig akan kafata. Duk alkiyama da abin da za a yi, annabi ya ce akan diddigen kafarsa za a yi, saboda tsananin girma da daraja. Sannan Allah ya ambace shi alƙur'ani ƙarara: bashiran, naziran, ra'ufan, rahiman, sirajan, muniran, matinan, haƙƙun ƙauye. Duk sunayen manzo Allah na alƙur'ani ne. Mun karanto sunaye 201 wanda ba bawan da zai karanta su ya ambaci annabi da su da girmamawa da tawassuli, sai Allah ya yi masa duk abin da yake so. Allah ya agaji Najeriya, ya kawar da matsalolin Najeriya da garinmu Kano. Sannan Allah ya ba wa dukkanin 'yan uwanmu musulmi a ko'ina suke, Allah ya ba su lafiya da zama lafiya. Allah ya ƙara mana imani. Muna ƙara daɗa sanar da 'yan uwa da jajircewa da ambaton Allah da yawaita salati ga manzon Allah. Allah ka ƙara wa annabi daraja. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah.
Ƙara inganta rayuwa.